Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360 tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. A makon da ya wuce kun ji cewa
Sanatar Abuja Ireti Kingibe ta zargi ministan birnin Nyesom Wike da ƙin sauraron ta domin tattaunawa kan matsalar tsaro da ke ciwa birnin tuwo a ƙwarya. Ireti Kingibe ta yi iƙirarin rubuta wa Wike wasiƙun saƙonnin waya tana neman su tattauna kan hanyar da za a tunkari matsalar domin shawo kanta, amma ya yi biris da ita. A bayanan da ta yi, 'yan bindiga sun addabi sassan Abuja, inda suke garkuwa da mazauna domin karɓar kuɗin fansa, inda a wasu lokutan suke wa waɗanda suka sace kisan gilla. Manema labarai sun rawaito yadda masu garkuwa da mutane suka kashe wasu mutane huɗu da suka sace a wurare daban-daban a Abuja saboda rashin kawo kuɗin fansa da suka buƙata, suka kuma ƙara kuɗin fansan zuwa naira miliyan 100 a kan kowanne mutum. A hirar da gidan talabijin na Channels ya yi da Sanata Ireti, ta ce a watannin da suka gabata na ja hankalin Minista Wike lokacin da ya je kare kasafin kuɗin kan muhimmancin sha'anin tsaro. Wannan abu ne da na sha yi masa magana a kai, amma bai ɗauki abun da muhimmanci ba. Gwamnatin jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta ce za ta sanya takunkumi kan masu magungunan gargajiya da ke harkokinsu a jihar. Hukumomin a jihar sun sanya wa'adin ranar 6 ga watan Fabrairu mai kamawa cewa idan har masu maganin suka ƙi yin rijistar wuraren sana'o'in da hukumar kula da magungunan gargajiya ta jihar, za su fuskanci takunkumi. Hakan dai wani mataki ne na kawar da masu magungunan gargajiya na bogi a jihar. A cewar jami'ai magatakardar hukumar kula da magungunan gargajiya ta jihar Babatunde Aderemi ya ce yin rijistar zai taimaka wajen tantance masu magunguna na gaskiya da kuma na jabu. Haka kuma ya ƙara da cewa duk wasu masu magungunan gargajiya da dangoginsu da suka kasa sabunta lasisinsu zuwa wannan lokaci za a cire sunayensu a cikin rijistar. A cewar za a yi hakan ne kamar yadda dokar harkokin lafiya ta jihar ta tanada. Wasu masu magungunan gargajiya da ke jihar sun yi maraba da matakin, inda suka bayyana buƙatar a yi tantancewa ba tare da wata manufa ba. Dubban 'yan Najeriya ne ke amfani da magungunan gargajiya saboda dalilan da suka haɗa da talauci da ƙarancin ƙananan asibitoci a kusa, lamarin da ke jefa rayuwarsu cikin haɗari. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Abdullahi Umar Ganduje da ya sasanta da tsohon abokin siyasarsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da duk wasu mutanen da ke shirin shiga jam'iyyar. Shugaban ya yi wannan kira ne a wata ganawa da ya yi da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Kano, kwanaki kaɗan bayan hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano.
Kuna sauraron labaran ƙarshen mako ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. A makon da ya wuce kun ji cewa
Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce nan ba da jimawa ba za a haramta wa motocin haya marasa fentin gwamnati aiki a birnin. Wike ya shaida wa taron 'yan jarida a Abuja cewa yin hakan ya zama dole domin kawar da ayyukan masu motoci da ke yi wa fasinjoji fashi wanda aka fi sani da 'yan one chance a birnin. A cewar duk da cewa ayyukan 'yan one chance sun ragu sosai, akwai buƙatar ɗaukan tsauraran matakai domin kawo ƙarshen su.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba shi da niyyar ɗaukar babban birnin tarayyar ƙasa daga Abuja zuwa jihar Legas. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X a jiya Laraba, masu jita-jita ne ke yaɗa maganar domin jan hankalin al'umma gare su. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya rushe majalisar zartarwar jihar domin sake naɗa sabbin 'yan majalisar da zai yi aiki da su a gwamnatinsa. Cikin wata sanarwar da daraktan yaɗa labarai Ebenezer Adeniyan ya fitar, ya ce umarnin ya fara aiki nan take a jihar ta Ondo. Rundunar tsaro ta NSCDC reshen jihar Yobe ta kama wata mota maƙare da ƙarafunan digar jiragen ƙasa da ake zargin sun sato.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran makon. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.